Maganar tsaro da ta dame mu, wanda mun faɗa mun ce gwamnatin tarayya ta zauna ta duba daga cikin hanyar da zai sa musamman al'ummar da ke yankin nan su samu sauƙi na rayuwa, ba zai taɓa yiwa ba, dole sai mutane sun koma gona sun yi noma, don yana daga cikin albarkar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi ma wa'annan yankuna. Mun ba da misali da jihar Jigawa, akwai yankunan da zaunawa a yi dialogue, a tattauna tsakanin makiyaya da manoma, shine abin da ya yi musu, wato taimakarsu wajen warware matsalarsu. Yanzu kwanan nan na faɗa a gurin karatu cewa yanzu akwai ƙauyuka, local government guda uku a jihar Zamfara. Akwai Ƙauren Namoda, akwai Moriki, akwai Zurmi. 'Yan bindiga suka zo suka sa wa ƙauyuka guda 10 taron naira miliyan 200. Akwai ƙauyen da aka sa mai kamar 'Yar Dolen Ƙaura da kuma Gidan Zagi, wayannan aka ce za su biya naira miliyan 15. Aka zo ƙauyen Kanwa, za su biya miliyan 20, Kaiwa Lamba 26, Gidan Ɗan Zara 22, Dumfawa miliyan 16, Jinkirawa miliyan 16, Ruguji miliyan 7, Tabanni 3. Sannan wa'annan su ne guraren duk wanda suke cewa kada fa a yi sulhun nan. Yayin da aka zo aka ɗora ma wa'annan mutanen harajin sai sun biya da sunan sulhu tsakaninsu da 'yan bindiga, ba su kuma jefa sun hana mutanen can fa biyan wannan kuɗin ba fa. Yaya za ta yi? Ita dai babu, ita dai aikinta ne. Mu dai abin da ya dame mu shine al'umman mu tana cikin matsala irin wannan. Yaya za a yi a fitar da al'ummar daga cikin matsala shine abin da ke gabanmu. To ana cikin wannan yanayin, wanda shi ba cikin matsalan nan yake ba fa, sai ya dawo gefe sai ya ce billahi lazi, ya rantse da Allah ba za a yi sulhu ba, sai da ci gaba da yaƙi, saboda bala'in da masifa ba a ciki yake ba. Saboda haka mu har gobe har jibi muna kira ga cewa lallai muna ganin daga cikin abin da zai warware matsalar nan, mutanen nan akwai buƙatar a zauna da su. Ɗazu na saurari wani bidiyo na shi gwamnan Katsina Dikko Raɗɗa, abin da ya faɗa kuma gaskiya haka ne, cewa ba zai taɓa, wato duk ya buɗe ƙofa, duk wani ɗan bindiga da yake buƙatar sulhu to ya zo, ƙofa a buɗe ta, kuma ya rantse da Allah cewa za a yi sulhu na gaskiya wanda babu yaudara, kuma haka muke buƙata. Amma magana da ya faɗa, ya ce babu ɗan bindigan da zai bi shi daji ya ba shi haƙuri saboda yana so a yi mai a yi sulhu. Wannan mu ma muna goyon bayan cewa ba yadda za a yi yanzu a ce shugaban ƙasa da soja a hannun shi da police da custom da immigration da kowa, shi zai dukawa wasu mutane. Kaga akwai ƙasƙantar da shugabanci, ba wani shugaba da zai yadda da wannan. Kiran da muke yi zuwa ga su 'yan bindigan, wanda shi kan shi gwamnan, firar da aka yi da shi a Channels TV, ina ganin ya faɗa da bakinsa, ya yi ikirari cewa daga cikin abin da ya haifar da matsalar nan, ya fahimci cewa fa al'ummar Fulani fa an zalunce su ba. Wanda kuma cikin shawarar da muke ba su, kar su ce kawai suna buƙatar Fulani su ajiye makamansu wanda ake rigiman nan. In suka ce su ajiye makaman, to su kashe sa kai, domin daga cikin ɓannar akwai su 'yan sa kan. Amma in suka ce wa'annan su ajiye, 'yan sa kai kuma na riƙe da makami, kuma har gobe har jibi suna iya zuwa su kashe wanda bai kamata su kashe ba, to koyaushe kuma ɓanna tana iya sake ainihin wato faruwa. Da haka maganar da ya faɗa yake cewa ba za su rissana ba, muna goyon bayan. Ba yadda za a yi a ce shugaba yana da madafin iko sannan ya zo ya rissana ya duƙa ma wanda ba shi yake da. To yin haka ne zai zama to ai shugabancin bai da kowace irin kima, bai da kowane irin baro. Ɓangaren su 'yan bindigan nan, abin da ya kamata su yi, ya kamata su duba girman Allah, su duba halin da al'umma take ciki da yankin nan da matsala take ciki. Idan da sun ce ba a neme su ba, ko kuma lokaci ya yi, su ya kamata su rubuta wa gwamnati da kansu cewa suna buƙatar wa a yi sulhu da su, kuma ga condition ɗinsu wajen wa.
Wajen sulhun wannan mun yadda da shi. Shi yasa kaga ai ayoyin da suka zo suka ce ayi sulhu a Qur'ani, wa in janahu lis-salmi fajnaha laha wa tawakkal ala Allah. Ko wata aya ta zo ta ce wa Annabi, wala tahinu wa tad'u ila salmi wa antumul a'launa wallahu ma'akum. Kada ku yi rauni, sannan wala tahinu, kada ku yi raunin da za ku kira zuwa ga sulhu. Malamai suka ce dukkan sulhun da zai sa addinin Musulunci ya kaskanta, wannan shine Allah ya hana Annabi cewa ba a yadda ba. To dukkan sulhun da za a yi ya zamanto wanda babu gwamnati a hannun shi, shi yake da izza, gwamnati ta kaskanta, ba mai yadda da wannan ba, dan zai ci gaba da zama da a ƙasa ba maganan doka da ainihin wato oda zai zama wannan. Na ga ɗaya daga cikin malamai, Malam Kano ma, kwanan nan ya ji ya kai ziyara a garin Shinkafi. In ka ga mutane a cikin garin Shinkafi, an cika masallaci, an zo ana karatu. Wanda ya ci ya rantse da Allah, da ya je garin Shinkafi yanzu, abin da ake faɗa daban, kuma abin da yake waƙi a garin Shinkafi da ya zo gani da idin shi ya sha bamban. Dan da ya ce da zai zo, ko iyalan shi bai sanar da su cewa Shinkafa zai zo ba, saboda Shinkafa nan ne yankin inda Turji yake. Amma mun faɗa muku cewa ta hanyar sulhu, saboda dama Allah ya ce mana wa sulhu khair. Kuma sulhun ba fa tsakanin gwamnati da shi ba, tsakanin mutanen da ke yankin da shi. Yau tun da suka yi sulhu da shi wajen wata 11 bai tadda alƙawari ba, shi yasa yankin yake zaunawa. Wannan malamin addini ne ya je yake ba da labari, kuma ga bidiyon nan za ku gani, yana faɗa cewa ya yi mamakin yadda ya je ya ga garin Shinkafi a yanzu, kowa ya koma ya ci gaba da harkarsa. Saboda ana iya zuwa masallacin Juma'a a cika shi, ai abubuwa na addini, mutane na cikin aminci. To yanzu idan mutane isu isu an yi wannan sulhun, an samu wannan amincin, dala ya kuke tsammanin inda gwamnati za ta shigo kuma a yi abin nan da gaske, za a kawo ƙarshen wannan abin ko ba za a kawo ba? To kiran da muke zuwa gare su, su tun da yanzu irin waɗannan damammakin suna faruwa, to abin da ya kamata su yi, duk abin da suke da shi na complain su rubuta a rubuce, ko ga condition ɗinsu, ga ababen da suke ganin an musu na zalunci, za a yi a kai ƙarshen matsalar nan. Haka ya kamata a ce an yi, saboda wallahi wannan kiran da muke musu, su kansu muna musu nasiha da wa'azi cewa su ji tsoron Allah, su bar wannan aikin. Allah yana da sunna a doron ƙasa, duk abin da kaga ya fara. Taguwa ce ta fito daga gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk in aka yi tsere ita take zuwa na ɗaya. Ranar nan sai wani bakauye ya zo da wani ɗan da ƙurƙushin raƙumi. Da aka yi tsere sai ta tsere, ɗan da ƙurƙushin raƙumin nan sai ya tsere. Da ya tsere sai hankalin sahabbai sai ya tashi, saboda suna ganin saboda kishi bai kamata a ce raƙumar da ta fito daga gidan Manzon Allah a tsere mata ba. Da Annabi ya fahimci hankalinsu ya tashi, sai ya ce masa, ku yi haƙuri, haƙƙun alallahi, haƙƙi ne ga Allah, Allah ya tafi a shay'un min ad-dunya illa wada'ahu. Duk abin da ya ɗaga akwai iyakar da in ya kai wallahi sai dai ƙasa. Saboda duk wayannan ababen da kuke gani, muna muku nasiha da wa'azi, ku ji tsoron Allah. Lokaci yayi da ya kamata a haɗa kai da ku, al'ummar yankin nan da jama'ar yankin nan, wayannan fitintinin a kawo ƙarshen su. To da wallahi abin da ya ci gaba ya tafi a haka, wallahi ba zai yi ba. Shi dai Allah kan yana da sunnar da in abin ya fara to dole kuma akwai lokacin da yake da ƙarshe. To yana da kyau ku fahimci, kuma kun riga kun sani a ɗaiɗaikunku, aya ko waɗanda cikin fitinar suka mutu, wanda kuma dama cikin abin da ba ma so muku a matsayinku na ƴan uwanmu musulmi, mutum ya mutu a hanyar da shi kanshi ya gamsu cewa ba hanyar kirkin da ya kamata ya mutu a kanta ba ne. Ka gani irin su Damina da zai je ya tattara mutum 100 lokaci ɗaya ko 100 da wani abu, ya je ya tara ya ce sai an kame. Sun san waƙi'ar da ta faru tsakanin shi da Ado Aleru. Allah ya kawo rigima tsakanin su. Yau ina Damina yake? Daga cikin 'yan bindiga mafi haɗari wa'anda suke da abin nan irin suka talla Ali, yau ina suke? To irin wannan abin shi muke jiya ragowar tsoro. Amma yanzu kamar irin shi Dogo Gyaɗan, irin su Ado Alerin da ire-irensu da dama suka buɗe ƙofa suka ce sun yadda a yi sulhu. To hatta waɗanda suke rayuwa a yankin Katsina, su ma kiran da muke musu, irin su Jankare, lokaci yayi da ya kamata su buɗe ƙofa a zo a tattauna da su don a kawo ƙarshen fitinan nan.
Kuma lallai su ya kamata su rubuto wa gwamnati suna buƙatar sulhu, su faɗa abin da za su faɗa na condition ɗinsu, amma ba ma goyon bayan gwamnati ita ce za ta durƙusa ta ƙasƙanta, wai ita take neman su tana ba su haƙuri a zo a yi mai
Ma'a rajulin min ahlil ahwa'i, tare da wani mutum daga cikin 'yan son zuciya, to fa hadarhu, kai masa gargaɗi, wa arrifu, sannan ka sanar da shi cewa zama da 'yan son zuciya abu ne da bashi da kyau. Fa in jalasa ma'ahu, in ya ci gaba da zama tare da shi, ba'ada ma alima, bayan ya san cewa zama da su ɗin ba kyau, to fa innahu sahibu hawan, to kasancewa ɗan son zuciya ne. Shi yasa al'allamatul Fauzan da ya zo, wato wala yattabi'una alkitaba was sunna, ba sa bin alqur'ani da sunna, wa inna ma yattabi'una ma tahawahu anfusuhum, kawai abin da zuciyarsu take so shi suke bi. Kun san babu abu mafi haɗari dama a doron ƙasa irin son zuciya. Ko shedan ai abin da ya fara jefa shi cikin matsala shine son zuciya. An ce wa Annabi Adamu sujjada, ya ce ba zai ba. Me dalili? Ya ce a ani na fi shi, saboda ni daga wuta aka halicce shi kuma daga son zuciya. To sai yake cewa fa idza khalafa alkitabu was sunnatu ahwa'ahum, idan alqur'ani da sunna ya saba ma son zuciyarsu, to lokacin wa tarakul kitabu was sunna, sai su ba alqur'ani da sunna. Wa ma wafaqa ahwa'ahum akhadhuhu la an imanin bihi. In abu ya dace da son zuciyarsu, to sai su yi riko da shi, ba wai dan sun yadda da abin ba. To ka sani, ba wai sai dan bid'a ba kaɗai, ko kai da kake da'awar sunna, in ya zamanto ɗabi'arka sai idan abu ya dace da son zuciyarka kake yadda da shi, idan abu ya saba ma son zuciyarka baka mai, to wala ka samu matsala. Wanda wannan yana daga cikin abin da ya zamanto sifa ce ta Yahudu na farko. Shi yasa zaka ga daga cikin ɗabi'arsu, idan annabi ya zo da abu, kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, in annabi ya zo da abin da ransu ba sa so, fariqan kazzabu, wani ɓangare su ƙaryata annabin, sannan wani ɓangaren su kama annabin su kashe. Mu ma haka ake. Shi yasa muka ce daga cikin ɓannan da 'yan sa kai suke yi, ta fi ɓannar da wa'yancan 'yan bindigan suke yi. Yanzu muna da liswa na malamai da aka kashe fa bayan sallah, bayan Malam Abakar Hassan Mada da suka yi wannan kisan gillan. Sun ci gaba da ni kaina ma akwai wanda jiran suke in je wani gurin, saboda mun ce abin da suke na kama wanda bai yi laifi ba su hukunta ko su kashe, da kuma ɗaukar doka a hannu, wai mu ma mun yi laifi. Eh, ƙwarai, ba mun faɗa a nan ba ta kararan wa miraran, Malam Abakar Hassan Mada, shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Gamma, kawai saboda ya faɗa musu cewa wannan abin da suke yi, ku kama mutum bisa ga tuhuma babu tabbas ku kashe, ko ku kama mutum saboda kawai laifinsa yana da alaƙa da wata ƙabila ku kashe, ba kyau, ji tsoron Allah su bari. Ga rahoton kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, ina da shi, abin da ya faɗa kenan. Ya ce dalilin da ya sa suka mai wannan kisan, wannan shine laifin shi. Ya zo yana sallah da la'asar, ya yi alwala zai shiga masallaci, suka zo kan mashina suka ƙi mai alfarmar su bari ya sallar la'asar, suka ƙi mai alfarmar su bari ya shiga ɗaki ya ɗauko hularsa, suka ƙi mai alfarmar su bari ya sa takalmi. Kawai suka ce ya hau mashin ya je ofis. Malamin addini fa zai amsa tambayoyi. Suka ɗauke shi suka tafi wajen gari da shi, suka je wajen gari da shi, sai da suka kakkarya shi tukunna. Bayan da suka kakkarya shi, sannan suka kwantar da shi suka mai yankan rago. Sannan wani ya zo, saboda kai muna jin tsoron ka, kai ka halicce mu, saboda su 'yan sa kai wani ne ya ɗauke su ya ba su makami, sai kuma ka ce wannan kisan da 'yan bindiga ne suka yi ta'addanci ne, amma saboda 'yan sa kai ne suka yi, wani ne ya ɗauke su aiki, sai ka ce kuma wannan kisan daidai ne, kuma malamin addini aka yi wannan kisan. Shi yasa na ce the best kisan da aka taɓa yi na ta'addanci a Najeriya ga malamin addini mafi muni, wanda ya fi kisan da aka yi Malam Jafar da bindiga da kisan da aka yi Malam Albani da bindiga, shine kisan da aka yi Malam Abubakar Hassan Malam, shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Gamma a Zamfara. Wannan shine abin da to bayan shi ba
Yanzu muna da adadi na malaman da 'yan sa kai sun sake kashewa ba ƙwarai. Amma tun da baka sani ba, ba harkar ka bace, shikenan. In ba ta fito ba, baka sanin an kashe. To ba dole bane mu ce waɗannan 'yan sa kan dole a kashe su, tunda ta'addancin da muke yaƙa na 'yan bindigan nan, nasu ta'addancin yana so ya zarce na 'yan bindigan. Eh, duk falalace wa'yancan fa, in suka san kai malami ne ka shahara, to suna kiyaye alfarmarka. Ba sa ga Malam Muhammad Musa Filin Sandi ne, Dr. Muhammad Musa Filin Sandi ya ce in ya baro Zamfara zai je Katsina, hanyoyin da aka toshe ba sa bi, shi yake bi. Kuma ya ce ya ci karo da su 'yan bindiga ya fi so 20 a hanya. Ya ce bai taɓa tsayawa ya yi musu wa'azi ba sai Allah ya ɗora shi a kansu. To wayannan fa da ake ganin lalatattun ba sa iya zuwa su kama malami su mai irin wannan kisan. Amma wanda aka ɗauke su aka ba su makami aka ce su tsare mutane, su za su zo su samu malamin addini su mai irin wannan kisan. To kun an je an ɗauko matsafa, mushrikai. Yanzu ba ku ji ba cikinsu wani yana magana wai lokacin Yarima ɗan tauri ne, an zo an yi gasar tauri, ya ce an biya mai kujeran aikin hajji ya tafi. Haka zai je masallacin harami ba zai sallah ba saboda ɗan tauri ne. An je jifan shaɗan, ya ce a to ta ya za a shi yana shaɗan ya jefi shaɗan? Irin wa'annan fa ake ɗauka a ba su a ce wai su za su kawo, sai dai su ci gaba da kawo tsoro a jiha kawai, ba dai su kawo tsaro ba. Abinda za ka ga jami'in tsaro na soja da polis ba shi da ikon yi ko DSS, sai ka ga wai ɗan sa ka yana da iko kawai da ya kama ka bisa ga tuhuma, bai kawai yanzu yana da ikon ya kashe ka. Kuma tun da wasu sun ɗaure mai gindi, shi kenan, shi sa shi kenan, shi abin da ya daidai ne. Yanzu ku je ku duba ku gani, in ba mu yanzu, in ba yanzu da nake faɗa ba cewa Malam Bakar Hassan ma da an mai wannan kisan shi, wani bai ma san an yi ba. Eh, wani bai ma san an yi ba. Amma da 'yan bindiga ne suka je suka yi wannan kisan, da da Allah ɗin Najeriya sai ta je ci an je an kashe wani malamin addini. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan yana daga cikin rashin tsoron Allah.